Wasu al'umma a yankin ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu sun bayyana farin cikinsu tare da godiya ga Allah Madaukakin Sarki da ya zaɓi Alhaji Nuhu Muhammad Margi a matsayin sabon shugaban jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu. Al'umman sun ce lallai zaɓen Nuhu Margi a matsayin jagoran jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu abin ayaba ne, kuma an ajiye ƙwarya ne a gurbinta. Kazalika sun bayyana cewa kafin Alhaji Nuhu ya zo wannan matsayi, ya yi shahara wajen tallafawa al'umma da kuma kawo ci gaba a ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu ta kowace fuska, inda suka bayyana shi a matsayin sadauki jajirtacce mai yin aiki tukuru don ganin cewa al'umma sun samu sauƙin rayuwa. Kuma sun jinjinawa mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Dr. Malam Uba Sani, bisa yadda ya bar demokuraɗiyya ta yi halinta. Tawada HTV ta shiga yankin ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu domin jin ta bakin 'ya'yan jam'iyyar da kuma fatan alkhairi da za su yi wa wannan jajirtaccen shugaba.
Sunana Dalhat Abdullahi, wanda yake garin Barnawa, cikakken ɗan jam'iyyar APC. Gaskiya Nuhu Margi cikakken mutum ne mai adalci wanda na bibiya tarihin shi, abubuwan da ya yi, gaskiya yana taimaka ma al'umma, kuma wannan mukami da aka bashi ina da tabbacin cewa zai kawo ma jam'iyyar nan abubuwa da dama, kuma mutuncinta da ake gani za ta ƙaru fiye da na da. Eh, gaskiya tun da lokacin da na fara jin labarin shi har zuwa yanzu, mutum ne wanda ya san kiman mutane da darajarsu, kuma ina fatan cewa jam'iyya za ta ba shi haɗin kai ya kawo gudunmawa fiye da yadda aka samu a da.
Kowa ya sani sunana Sunusi Khalid, wanda aka fi sani da S Khalifa Barnawa, kuma cikakken halattaccen ɗan jam'iyyar APC mazaunin garin Barnawa.
Kowane irin ci gaba zai kawo musamman ga jam'iyyar nan?
A gaskiya alhamdulillahi, wannan an sa ƙwarya a bakin gurbinta, kamar da wasu suke cewa. Wato shi Malam Nuhu Margi mutum ne wanda yake na mutane. Kowa ya san Margi mutum ne mai shiga cikin harkokin mutane, musamman abin da ya shafi matasa. Sannan a baya ba na ina iya tunawa da wa'insu abubuwa da yake yi. Mutum ne wanda tun kamun ma ya zama so da yawa duk inda ya ga a jam'iyya ta samu baraka, yana iya zuwa ya kira mutane, ya tara su, ya musu nasihohi, ya faɗakar da su, sannan har ya musu alheri abin da ya shafa aljihun shi. Ba na mantawa a kwanakin baya duk wani ɗan majalisa ko ɗan majalisar tarayya ko ɗan majalisar jiha ko ciyaman, idan zai maka kyautan waya, za ka ji an ce ka je ka samu Margi. To shi kanshi Margin shi kanshi yana ba matasa wayoyi kyauta domin tallata ayyukan jam'iyya tun kamun wannan lokacin.
Kazalika sun ce ko shakka babu jam'iyyar APC za ta samu gagarumin ci gaba, musamman a zaɓen 2027 da ke tafe, don ganin cewa gwamna Uba Sani ya koma kujeransa a karo na biyu.
Ai Juma'a mai kyau tun daga Laraba ake gane ta. To wannan ba ma tun daga Monday muka gane ta. Lallai lallai zai kawo ci gaba, sannan kuma muna masa kyakkyawan zato akan cewa zai haɗa kan 'ya'yan jam'iyya, musamman na Kaduna South. Kira na ga shi ya tsaya tsayin daka da kafafuwansa, sannan kuma ya yi haƙuri da abubuwan da zai gani, musamman ya samu local government wacce take da ɗimbin challenge, kamar local government ɗinmu Kaduna South ita ce local government mafi, bari in yi amfani da wannan kalmar, local government mafi haɗari amma kuma mafi alkhairi ga siyasar jihar Kaduna. To dole ne ya tsaya tsayin daka domin haɗa kan 'ya'yan jam'iyyar, duba da yanayin gidaje kala-kala da kuma irin yadda siyasar local government ɗin take ci.
Gaskiya Nuhu Margi ba wani mutum da za a iya haɗa shi da shi, saboda mutum ne wanda yake taimaka ma al'umma tun kafin a bashi wannan matsayi. Mutum ne wanda gaba ɗaya rayuwar shi a al'umma ya ƙare. Duk wani taimako da wani ci gaba, burin shi kawai ya kawo ma matasa da mutanen anguwa. Kuma tabbas an ba da mukamin nan ga inda ya dace, saboda ina tabbatan cewa zai kawo ci gaba ga jam'iyyar APC da ma ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu baki ɗaya. Saƙona gare shi shine gaskiya ya kamata ya duba wa'inda suka yi bauta a wannan jam'iyya, wa'inda ba a taimake su ba a baya, kuma ina so ya taimake su saboda sun yi gwagwarmaya, sun ba ma jam'iyya gudunmawa. Ina fata Allah ya sa wannan abu Ya zamo alkhairi ga jam'iyyar APC gabaki ɗaya.
Alhaji Nuhu Muhammad Margi ya saba ayyuka da dama da suka shafi taɓa rayuwar al'umma ta fuskoki daban-daban, inda ko a baya-bayan nan Alhaji Nuhu Margi ya ɗauki nauyin marayu sama da 100, inda ya ɗinka musu kayayyakin makaranta da littattafai da jakankuna domin gudanar da karatunsu cikin kwanciyar hankali da tsanaki. Da yake bayyana farin cikinsa, guda daga cikin aminan Alhaji Nuhu Muhammad Margi, Dr. Abubakar Abdullahi, wanda aka fi saninsa da Abu Skifo, shugaban ƙungiyar malaman jami'ar jihar Kaduna, ya bayyana zaɓen Alhaji Nuhu Margi a matsayin babban nasara ga ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu da kuma jihar Kaduna baki ɗaya. Kasantuwar cewa Alhaji Nuhu Muhammad Margi mutum ne da ya san darajar ɗan adam, yake kuma kishin al'umma ta kowace fuska. Ƙarshen rahoton kenan. Aliyu Sainu Badiko ta wada HTV.